La ilaha illallah.
Idan muka kalli wannan sura ta Suratul Asr da ta gabata a episode ɗinmu na baya, bayan Allah ya yi wannan rantsuwa kuma ya kawo waɗanda ba su yi imani ba, bayan ya ce kowa yana cikin asara, dukkan mutane suna cikin asara, sai ya kawo waɗanda ba sa cikin asara. Imamu Shafi'i, Allah ya masa rahama, sai yake cewa ita wannan sura ta Suratul Asr, inda a ce Allah bai saukar da surori 113 raguwa, tunda muna da sura 114 har ita. To Imamu Shafi'i ya ce da Allah bai saukarwa da mutane raguwar surorin Alƙur'ani gaba ɗaya ba, iya wannan kawai Suratul Asr aka saukar. Imamu Shafi'i ya ce Allah ya gama da mutane, ya sallama kowa, an gaya wa kowa matsayinsa. Wannan an ya isa mutane su zo duniya su yi abin da za su yi, kowa ya koma. Domin ta dunƙule, ta yi bayanin abubuwa da yawa yanda Allah ya yi rantsuwa kuma ya biyo bayan rantsuwa da cewa mutane duka suna cikin halaka a rayuwa, duka mutane suna cikin asara, sai kuma Allah ya bayanin waɗanda ba sa cikin asara. To iya wannan kawai Imamu Shafi'i, Allah ya masa rahama, ya ce ko da Allah bai saukar da wata sura a duniya ba, sai iya wannan Suratul Asr kawai ta ishi mutane, domin ba abin da bata yi wa mutane bayani ba. Ta gaya wa mutane manufar rayuwa, ta gaya wa mutane manufar abin da Allah yake so a yi rayuwa, ta gaya wa mutane abin da Allah baya so a yi a rayuwa. Shi sa Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa tabarakallazi biyadihil mulk allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya halicci rayuwa, ya halicci mutuwa saboda me? Liyabluwakum, saboda ya jarabce ku, ayyukum ahsanu amala. Mutuwa da rayuwa su zama jarrabawa. Ayyukum ahsanu amala, a cikin ku waye zai yi ayyuka mai kyau lokacin suka yi ayyuka mai kyau lokacin rayuwarsu, bayan mutuwarsu za su karɓi sakamako. Kaga wannan tana mana ƙarin bayani cewa Allah bai yi mutane kawai ba ne sakaka kawai don mutane su zo su sa riga, su ci abinci, su hau motoci, su hau gidaje, su shiga gidaje, su hau jirage, su ji yawo. Allah ba ita ce manufarsa ba. Shi yasa a can surai abin nan ba suratul Zariyat sai Allah yake cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ya ce ban halicci ko mutane gaba ɗayansu da aljanu ba, ban halicci ko wane jinsin mutane da aljanu ba sai don su bauta mu. Sai Allah ya ce ma ban kun bana kuma neman arziki a wajen kowa, kuma bana neman wani ya ciyar da ni. Domin Allah duka arziki nasa ne. Duk duniya in an yi an gama an tashi duniya, Allah ya ce walillahi mirasus samawati wal ard. Gadon sama da gadon ƙasai gaba ɗaya na Allah ne, ba wanda yake da gadon waɗannan. Duk Allah zai tarkata su, ba kuma don ya amfana ba, naɗe su za a yi ƙasa a naɗe ta sama a naɗe ta an gama. To kaga ba wanda yake da abin da ya mallaka kamar wannan. To almuhim dai cewa wannan duniya tana nuna mana cewa mun zo ne don mu bautar Ubangiji, kuma bautar irin yadda Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu yi kowa ake so a auna shi a ga me yayi, domin mutane da yawa suna yin aiki amma aikin ba irin wanda ya cancanta ba. Kamar yadda a makarantu, daga makarantar sakandare ko jami'a, duk inda aka ce makaranta ce, za ka ga da yawan ɗalibai suna karatu, amma in an zo jarrabawa sai su waɗi, saboda abin da yake ƙarƙashin course outline daban, abin da suke zuwa su karanta daban, kuma abin da za su ba da amsa daban. To haka misalin duniya take. Abin da Allah ya turo annabinsa da shi daban, courses outline da Allah ya turo annabinsa da shi daban, na mutane su bi wannan tsarin su sikelin a gobe alƙiyama su samu sakamako. Mutane da yawa sun ajiye, ba wannan suke ba. To kaga sakamakon duk wanda ya karɓa kai ya zargi kansa. Don haka almuhim wannan sura tana da mahimmanci, ya kamata ɗan adam kowa ya ɗau wannan sura kullum. In baka rubuta ta a ƙofar ɗakinka ko ƙofar gidanku ko ƙofar inda kake kai, to ya kamata kullum wannan sura ka dinga, mutum ya dinga yini yana karanta ta. Allah ya datar da mu, ya sanya mu cikin waɗanda ba su yi asara ba a gidan duniya da lahira. Wassalamu alaikum warahmatullahi.